Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku da kuma shawarwari. Wannan shi ne shirinmu kashi na 33 a yau 14 ga watan Rajab, hijira 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan ɗaya shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya. Muna yi wa Sheikh barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin bayan dogon hutu da muka je sakamakon tafiye-tafiye da malam ke yi. Mai tambaya ta farko ta ce, Assalamu alaikum wa rahmatullah, ta ce tana cikin damuwa, ta auri mijinta kusan shekara 9 kenan. Ta ce da lokacin da ta aike shi ko aiki baya yi, haka suke zaune cikin rufin asiri har ya samu. Ta ce da ya samu rufin asiri kuma sai ya canza. Babu kwanciyar aure, ta mishi magana ya ce ba shi da lafiya, ta dinga nemo mishi magani har yanzu kusan wajen shekara 4 kenan da wannan matsalar tashi. Ta ce ya sake ta, ya ce ba zai sake ta ba, shi ba a sa shi ya yi abu sai ya yi niyya. Yanzu haka ta ce satinta 6 a gidanta ko wutar NEPA babu, ya ƙi gyarawa. Ta ce ya fita daga ranta, ta tsane shi, malam ya ba ta shawara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan fili namu mai albarka na amsoshin tambayoyi da kuma ba da shawarwari ga ma'aurata. Abu na farko, wajibi ne mazaje su sani cewa dole ne, tilas ne namiji ya rinƙa biya wa iyalinsa buƙatarta ta shari'a ta shimfiɗa. Ba alfarma ba ne, ba kuma abu ne wanda wai mutum in ya ga dama ya yi, in ya ga dama ba zai yi ba, ta yanda zai iya barin matarsa ya cutar da ita, ya zalunce ta. Ba daidai ba ne. Kamar yadda ita mace, ita ma miji yana neman ta ta biya masa buƙatarsa ta shari'a, dolenta ne ta sauke masa nauyi don kar ya je ya zina. Kai ma kar ka bari matarka ta je ta yi zina saboda tauye mata hakkinta na shari'a na shimfiɗa. Maza wajibi ne su kula da wannan. Mijinta da bayi da shi, bai da hali, kuma daga baya ya samu. To, bayan ya samun ne kuma ya ƙaurace mata. Amma da wataƙila yana da halin, ai bai da halin, yana biya mata buƙatarta. To yanzu kuma ya samu wadata kuma ya ƙaurace mata, shine abin mamaki. To yanda abin zai kasance shine kamar haka. Ke ‘yar uwa, ki bi hanyar da ta dace, ki tabbatar da mijin nan naki lafiyarsa ƙalau. Dan samun wadatarsa ba shi ke nuna cewa lafiyarsa ƙalau ba. Zai iya yiwuwa ya samu wadatan kuma amma ba lafiya. A tabbatar da lafiyarsa ƙalau. Idan lafiyarsa ƙalau, to menene uzurin da ya sa ya ƙaurace miki a shimfiɗa? Dole sai kin yi wannan, ko ke ki yi ko kuma ki sa magabata su yi. Idan kuma ke ne kike da laifi irin naki, rashin kulawa da kai, ƙazanta ta yi yawa, rashin kalmomi masu daɗi wa miji, rashin shimfiɗa masa yanayi mai kyau ma da zai yi sha'awar ya zo ya yi, wataƙila ke ne ba kya yi. To yanzu kuma ya samu wadata, yana ga ba za ki ja shi a ƙasa ba tunda shi ma mai kuɗi ne. Ba mamaki wannan ne yake ɗaukar hankalinsa. Kuma magana ta gaskiya malam, wasu matan suna da matsala kamar yadda mazan suke kawo kuka. Mace ne za ta zo ta zauna a gida, musamman in ta daɗe, sai ta mai da mijinta kamar abokin Ta kawai ta sake ba ta kulawa. Akwai maza da yawa suna zargin mata ba su da kulawa. Tai ta zama ba tsafta, ba kwalliya, ba ado, ba abin da za a ɗauki hankalin miji, to ya zai sha'awarki? Wani sai shekara wallahi bai kula mace ba, saboda ai ba a masa abin da zai kula macen ba. Ba kulawa da jiki, ba kulawa da gida, ba kulawa da ɗaki, ba kuma ga rashin maganganu masu daɗi, ba maganganu masu daɗi, ba kalmomin faranta. Duniya ko yau ta cika da fitina. A wayan nan kaɗai mutum zai samu biyan buƙatarsa ta haram in baya tsoron Allah. Da haka mata, aiki ya same ku. So ina baki shawara, ki bincika ki gane idan bayi da lafiya ne, a taimake shi ya nemi magani gaskiya. Idan kuma lafiyarsa ƙalau, to ina ganin a gane menene sababin da yasa baya yi. Me shawarar za mu baki? Ki yi wannan abin da muka gaya miki kafin ki nemi saki tukunna. Eh, kuma a bincika a ga ba kuma neman mata yake yi ba. Eh, ba neman mata yake ba. Dan da yawa yawa bincike ya tabbatar da mazajen da wasu suke ƙaurace wa matansu, za ga to suna neman mata ne a waje. To Allah ganar da mu, Allah ya baki ikon gyara naki kurakuran, mai gidanki shi ma Allah ya sa ya gyara nasa kurakuran. Sai mun ji ki karo na gaba insha Allah, bayan kin gama yin abin da aka ce ki. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa sau da dama sukan yi wa mutane aiki da ya shafi kuɗi. Ina ga ko a banki ne take cewa bayan sun gama sai a ɗauki a basu, a ɗauki kuɗi a basu haka ba don sun roƙa ba, ko idan niyyar kyautatawa. Shine take cewa me bambancin hakan da hadisin da ta ce Annabi ya aika sahabinsa karɓar zakka aka ba su tukuici da ya faɗa.
To Gaskiya ne, abin da ban gane ba a tambayar, aikin da suke yi sana'a ce suke yi da in sun yi ana biyan su aikin?
Eh, ana biyan su, ma'aikaciya ce.
Eh, ma'ana okay, abin da nake nufi wato
Ana biyan ta albashi.
Ana biyan ta albashi, ba wai sana'a ce shagonta ne.
Eh, ba shago.
Ba da abin da na fahimci tambayar, kamar yanzu misali lebura ya je ya yi aikin da ya kamata a biya shi, aka biya shi, sannan kuma wanda ya biya shi ya masa ihsani, ko kuma direba ya ɗauki mutane ya kai su, bayan an biya shi kuɗin tuƙi kuma aka ba shi wani abu na kyautatawa, ba haka ba ne ko? To kamar dai ma'aikaciya ne.
Ma'aikaciya.
To abin da malamai suka ce, shi ihsani, idan ihsani da wani ya maka bayan an yi, bayan ka masa wani aikin da kuma akwai ma'aikata da take biyan ka ko akwai wata jiha da take biyan ka, to yana iya zama haram, yana iya zama gulul. Shine idan ya zama wato akwai amfanin da zaka ci moriya, zai ci moriya bayan ya yi maka wannan abun, akwai babi ƙofa na ba da cin hanci. Kamar misali shi ɗan sanda ne ko jami'in tsaro ne, ya zo ya ɗan yi musu ‘yar shari'a ko wani abu, daga baya ya ɗauki wani abu ya bashi. Wataƙila wanda ya ba da wani abun ya bayar da niyyar gobe in ya zo a ɗaga masa ƙafa ko a yi masa da wuri ko a manta da wani a yi masa. Ka fahimce ni? Yawwa, to wannan haram ne. Duk wani kuɗi da wani zai ɗauka ya ba wa wani, kuma alhali ana biyansa albashi, kuma zai iya yiwuwa wannan kuɗin da aka baka zai iya ɗaukan ma'anar cin hanci, saboda wataƙila gobe idan ya zo ka tsallake wani shi kai masa, ko kuma ya ɓoye laifinka ya rurrufa tunda kana masa ihsani, ko kuma dai kuɗin dai idan an bayar akwai wata manufa akan ba da kuɗin. To wannan shine hadisi ya zo kamar yadda Abu Huraira ya je karɓo zakka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala jalasa fi baiti abi wa ummi, me yasa bai zauna a gidan babansa da gidan mamansa ba ya gani shin mutane za su bashi? Ya je karɓo zakka ne. To in suka bashi zakkan sai ce wannan kuma naka ne. To ana jin tsoron baɗi in ya zo in ba su bayar ba kai ya ƙi me, kai ya ƙi matsanta musu, ko kuma Allah ya kiyaye ya kamata su ba da guda 100 To tunda suna yin ihsani, wataƙila su ba da guda 50 a ce shikenan an wuce, kamar yadda a yanzu a ƙasar nan ake yi, cin hanci ya lalata abubuwa. To wannan shine haram. Ina fata ana fahimta. To amma yanzu kamar misalin aikin banki, mutum yana aikin banki ne, aikin banki ina ganin ba wani amfanin a ba wani ma'aikacin banki, ban sani ba a iya fahimta ta dai, dan bana mu'amala da manya-manyan kuɗi. A namu dai haka talakawa, ka je kawai ka miƙa cek a baka kuɗi ko wannan sauransu, a gama maka, ka yi wa mutum ma'aikacin nan ihsani. To wannan a zahiri in ba zai iya biyowa da wata matsala daga baya, ko wataƙila a tsallake maka layi kai a yi maka, ka gane, ko kuma wataƙila a ɗebi hakkin wani a baka, ka fahimta? To idan bai zai iya bayuwa ba, kawai kyautatawa ce, wanda wannan kyautatawa zai iya baka ko a gida ko a waje ko a ina ma, to wannan ba haram ba ne. Ina fata ana fahimta. Da haka illar hadisin, illar za a lura menene illar da sa Annabi ya hana Abu Huraira ya karɓa ya faɗa, shine abin da zai biyo baya. Ina fata ana fahimta. To don haka amma dai abin da malamai suke cewa mutum ya ƙoƙari ya yi, ya taka tsantsan, ya kiyaye. Yanzu kamar malamin makaranta, malamin jami'a yana koyarwa, sai ɗalibi sai ya zo ya ɗauko wani abu ya bashi. To kaga wannan zai iya yiwuwa malamin nan idan ya zo makin ɗin takardar ɗalibin ya ɗan ɗaga mai biro, wataƙila ya bashi maki da yawa don saboda ya san shi ma yana taimakonsa. Wataƙila ya cancanci carry over, ya faɗi bai yi jarabawa ba, kuma a tuno ihsanin da yake yi a tsallakar da shi. To duk waɗannan haram ne. Amma duk wata kyauta da za a ba wani ma'aikaci wadda babu wata illa da za ta iya biyo baya, a fahimce ni, ba wata illa da za ta iya biyo baya, to wannan ba haram ba ne, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa idan za a yi istibra'i jini ɗaya shine, ta ce zai kai kusan kwana 40 a yadda ta faɗa. Sai ta ce idan kuma wacce za ta yi tana tsallaken wata fa, kamar misali sai ta kai kwanaki 50 ba ta yi period ba. Shi ne take tambaya, idan ta yi kwana 40 ɗin ko da period ɗin bai zo ba, za ta ɗauke shi a matsayin istibra'i ne?
Abin da ake nufi da istibra'i, abin da ake nufi da istibra'i shine a neman tsarkakan mahaifa, neman tsarkakar mahaifa. Kamar mace wataƙila ana zargin akwai ciki ko babu ciki, to sai a ce ta yi jini ɗaya, shine istibra'i, shine zance mafi inganci. Jini ɗaya, jini ɗaya kuma an san mace tana yi wata ɗaya ne, duk ƙarshen wata tana yi, ko duk farkon wata tana yi, ko tsakiyar wata tana yi. An gane? To sai ya zama wata ita jininta baya zuwa sai bayan kwana 50 50, wata kuma nata wata wata ne. To ya istibra'inta? Istibra'inta yana nan kan kwana 50 ɗin nan, ba za a yi mata hukuncin ta yi jini ba sai ta yi wannan kwana 50 ta fidda wannan jinin. Yawwa, shikenan. Da haka karki ce za ki kwana 30 kawai shikenan, to ai jinin bai zo ba. Dole sai kin ga jini, dole sai kin ga jini. Kamar iddar mace ne da aka ce sai ta yi idda jini uku, to kuma ita ba ta yin duk jini, ba ta yi sai bayan wata 3 ma take jini, ko bayan wata 4. To dole iddar ta ya zama mai tsawo, dole iddar ta ya zama mai tsawo. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin wanda bacci ya kwashe shi bai samu ya yi shafa'i da wuturi ba? Zai rama ne daga baya ko kuma shi kenan tunda ta wuce shi?
Ana iya rama shafa'i da wuturi idan alfijir bai keto ba, ko kuma da rana ana iya rama sallolin dare da rana, kamar sallolin kawai, yawwa, na filfilin, amma ba dole ba ne. Da haka amsar ba dole ba ne, yawwa. Amma an samu a wasu magabata idan wuridinsu na dare da suka saba suna yi, wani uzuri ya hana ba su yi ba, to sai mutum ya zo ya samu lokaci ya rinƙa yi don neman falala, amma ba dole ba ne. Tunda ita asali sallan ma shafa'i da wuturin ma ai ba dole ba ne.
Amma mutum ya dan kyautatawa dan neman lada, kada abin ya kubuce masa, wannan kyautatawa ce. Allah ya kyautata mana. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Na'am.
Wannan take cewa matsala suka samu da wanda za ta aura, ta kai ya ce ya haƙura, ita kuma tana son shi, ta kasa cire shi a zuciyarta, kuma yana ta mata abubuwa da ya ga dama, ta rasa yadda za ta yi, take nema a bata shawara.
To, dama ai duk wanda Allah ya jarabe ta da jaraba a cikin ku mata, to dole kuma ta shirya karɓar wulaƙanci. Kun samu saɓani da shi, baki gaya mana me dalilin saɓanin ba, wataƙila laifinki ne, wataƙila laifinsa ne. Ya fita daga sha'aninki, ke kuma baki fita daga sha'aninsa ba. To duk wanda yake son wani abu dole ya jure wulaƙancin abin. Ya shirya ne zai shiga Libya, kuma ga hanya ba kyau, ana ta wulaƙanta mutane, ko zai je Algeria sai ya bi ta Agadez ya shiga Sahara, sai an bi shi da gudu da jami'ai, to ko a kama shi a dake shi ko a yi masa kaza. Tunda ka ce za ka shiga ƙasar mutane ba ta hanya ta shari'a ba, ai dole ka haƙura da wulaƙancin da za ka fuskanta. Tunda kin jarabta kina son sa, so sai ki ta haƙuri ya ta miki wulaƙancin har ya dawo ya daina miki wulaƙancin ya aure ki. Amma in shawara ce za mu baki, duk mijin da yake, duk matashi ko saurayin da yake wulaƙanta ki kina matsayin mace, to ki sallame shi kurin, lakum dinukum waliya din. Saboda idan yanzu bai aure ki ba yana wulaƙanta ki, to ina ga in ya riga ya aure ki kuma kika shiga gidan shi, ai sai duka kuma, sai kashi zai rinƙa baki. Ku wasu matan kuna da jaraba ne, kuna da jaraba da maƙalewa, wai maƙale mata, ku maƙale wa mutum baya son ku amma sai kun maƙale. To wataƙila wannan za a ga akwai alheri a tattare da shi, amma bai da ra'ayi. Tunda mutum bai da ra'ayinki, ya za ki maƙale mai dole dole ne? Ki je ki tambayi mata da suke rayuwa ta ƙasƙanci, mata da suke rayuwa a irin wannan maƙalewa namijin da bai damu da su ba, ki ji irin wulaƙancin da suke sha. Ni shawara ta, ki rabu da shi kurin tunda baya son ki, ki nemi Allah ya kawo miki wani ba shi ba, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah malam yi bayani akan namiji mafaɗaci. Tace kullum faɗa suke da miji da saurayinta wanda za ta aura, ba wata soyayya. Tace tun yanzu kafin su yi aure kenan, kuma saura wata 4 bikin. Tace ya fara fita a ranta, ita ma dai wace shawara malam zai ba ta?
To, ni dai kamar yadda na sha gaya wa mata, wallahi mata kuna da rauni kuma ku abun tausayi ne. Kuma wallahi ina baki shawara a matsayinki na mace, ki ƙoƙari ki auri mijin da yake tausayin ki. Lallai ki ƙoƙari ki auri mijin da yake tausayin ki. Kar ki bari ki faɗa hannun mijin da bai da tausayi ko baya son ki. Ya tausaya miki ya so ki, shine ribar zaman aure. To, mijin da yake mafaɗaci yana da wahalan sha'ani. Kafin ya yi aure faɗa, da rana faɗa, da yamma faɗa, da daddare faɗa. To shawara a nan dai, ko dai ki shiga makarantar haƙuri, tunda kina son sa, soyayyar da kike masa ta lulluɓe wannan faɗan, ki ji ba faɗa ma yake miki ba saboda tsabar soyayya. To za ki iya zuwa ki aure shi a haka. Amma matuƙar ba za ki iya jure wannan faɗan da yake miki ba, to ina gaya miki maganin kar a yi kar a fara. Duk yarinyar da take ga ba za ta iya jure faɗace-faɗacen saurayinta ko mijin da zai aure ta, ba za ta iya jure, ba ta son yawan faɗace-faɗace, to fa auren ba zai daɗe ba wallahi. Muna da matsaloli a yanzu haka, aure da suka mutu da yawa saboda rashin mu'amala mai kyau daga shi ɓangaren mijin. Bai da rahama, bai da tausayi, bai da jin ƙai, kullum faɗa, kullum faɗa. Kai miji mafaɗaci mai faɗa koyaushe koyaushe bai da daɗin sha'ani, haƙuri ake da shi. To ke dan me za ki zo ki jefa kanki cikin larura Allah bai jefa ki ba? Ga maza da yawa.
Ko dai ki masa nasiha ya daina miki wannan faɗace-faɗace na gaira ba dalili, ki aure shi tunda kina son sa, ko kuma ke ɗin ki bawa kanki haƙuri, ki ce za ki iya jure duk faɗan da zai miki, soyayyar da kike masa ta fi ƙarfin ya fusata ki, to Allah miki albarka, ki je ki ta yi. Idan kuwa tun daga yanzu kin fara jin ya fita a ranki tun baki aure shi ba, to ina baki shawara kar ki bari a yi auren nan, saboda ko an yi auren ɗayan biyu ne: ko dai ke ki ci gaba da haƙuri da wulakanci da faɗan, ko kuma shi ya daina faɗan, auren ya ci gaba da zama. Amma in ke ba za ki iya haƙura ba, shi kuma ba zai daina faɗan nan ba, to auren ku bai da nisan kwana. Allah kiyaye. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce she is an orphan with no parents, ta ce, and feel abandoned by her husband. Ta ce whom she married when he had nothing. Now he is successful and married another woman. She feels disregarded and mistreated both as a wife and as a mother to their children. She also said there has been no meaningful relationship between them since her fourth pregnancy and believed from an Islamic perspective that there is no marriage. Their marriage might no longer be valid. She is considering taking him to court as a solution to her struggles.
Ita wannan baiwar Allah, muna da ɗalibai daman masu wanda ba su iya Hausa ba, amma dai suna fahimtar Hausa. To ba za ta iya rubutawa da Turanci ba, ai ba za ta iya rubutawa da Hausa ba, shi yasa ta rubuto da Turanci, sai a yi mata uzuri. Abinda take cewa, marubuciyar tambayan marainiya ce, ba ta da iyaye, kuma mijinta ya watsa kashinta, ya yi banza da ita, baya ba ta kulawan da ya kamata. Kuma ta aure shi bai da komai, a matsayin talaka miskini ta aure shi. To amma yanzu rayuwa ta masa daɗi, shi mijin kenan ya samu yalwa, har ma ya ƙara wata matar, ko haka ne, injiniya? Daman maza in sun samu wadata ai ƙara aure suke yi. To ita ba tana magana ne akan ƙarin auren ba, wato she feels disregarded and mistreated. Abin da take nufi, baya regarding ɗinta, baya me, baya mutunta ta, ko baya kula da ita, kuma yana mata mummunan mu'amala saboda ya ƙara aure. Ita kuma tana tuna ta aure shi yana matsayin talaka, bai da komai, kuma ba ta da uwa, ba ta da uba, sannan kuma ga 'ya'ya da ta tara masa, ko tana da 'ya'ya da ta tara masa. Kuma gaskiya ta fahimci cewa babu wani kyakkyawan fahimta na zamantakewa a tsakaninsu da za a ci moriyar wannan zamantakewa, tunda gaskiya yanzu ya samu wadata, ya ƙara aure, yana wulaƙanta ta. A tun cikin da ta ɗauka na huɗu, ta ɗauki ciki na huɗu cikin 'ya'yanta, ba wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakaninta da shi har zuwa yau ɗin nan. To tana tunanin ko auren ya mutu tunda babu alaƙar aure. To yanzu ita tambayar injiniya akan wace akan wannan matsalar ne, saboda ƙaurace mata da matsalolin, shawarar da take nema kenan da kuma hukunci na shari'a. So what I want to just tell you in summary, our sister, you should be very, very patient, and inshallah we pray for you. Allah subhanahu wa ta'ala will make it easy for you. Many of our people now are behaving like that. When somebody is living in a poor condition, He don't have what to eat, what to drink, what to wear, what to so on and so forth. He is very loyal to his wife, living with her in a very conducive way or respecting each other, because he don't have anything, he don't have any kobo. Yeah, he respects you. But nowadays, Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala make things easy to him. Maybe he gets source of income. Maybe he is a richer man now, a rich man now, and he started maltreating you, disregarding you, misleading you, and so on and so forth. The worst part of it is he's not even giving you an attention in your marital relationship between you and him. It is really very painful, and it is really very bad Islamically, and it is not accepted Islamically. You have to know that she is doing haram. Your husband is doing haram, and it's not good. But in a situation whereby he just abandon you or ignore you or leave you in some long time, maybe months or years, this does not show that there's no any relationship Islamically between you and him in marital relationship. I mean that this does not nullify the marriage between you and him. The marriage is there, and you are his wife, and he is your husband up to now. I'm not advising you to take him to court at this earlier time now. Why can't you try to meet his parents or to meet his friends or brothers and sisters and explain the issue to them? Maybe they will try to take care about you or call him to do nasiha for him. Try this, is better. Sit with him. I know that you have even seated with him and maybe he is not responding or he's not taking care about your complaint. But try to call another party between you and him to see how can he reconciliate. Reconciliation between you and him is better before you move to court. Even though going to court is not something haram Islamically, but in our own society, if someone take you to court, he will just feel disgraded or disregarded, and maybe there are children between you and him. This will leave bad history between you and him. People are going to say that their mother take their father to the court and so on and so forth. So call his malam to explain the issue to him, call his baba, call his mama, try to do that. But if he does not, or he didn't stop this kind of bad habit that he is doing, you can take him to the court and to fight for your rights. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alheri. Wannan take cewa ita ma dai mijinta yana musu rashin adalci tsakaninta da abokiyar zamanta. Ta ce ko tafiya ya yi baya tsallake kwanan waccan. Ta ce wannan karan ma da ya yi tafiya sai ya koma can ya tare, kishiyar ta yi tafiya fa, sai ya koma can ya tare gidanta. Ta yi magana sai ya ce ai yana kula da yaransa ne, kuma yaran ta ce daga ɗan shekara 15 sai ɗan shekara 10. Kuma sun yi da ita idan ya dawo zai rama mata, amma da ya dawo kawai kwana 4 ya koma wurin ɗaya. To shi ne take tambaya, hakan da yake yin daidai ne?
Ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, zalunci ne gaskiya. Maza, ku ji tsoron Allah masu ɗabi'a irin wannan halin. Ba inda shari'a ta ce ka raba wa 'ya'yanka kwana fa. Ka kula da wannan fa. Na ga wani yayi ne yanzu mutane suke zuwa da shi. Ba inda shari'a ta ce ka raba wa 'ya'yanka kwana.
Injiniya, za ka iya tunawa an ta kawo mana tambayoyi. Yanzu maza abin da suke yi, idan mutum yana da 'ya'ya biyar, to akwai kwanan yaran bayan na mamansu. Wannan zalunci ne wallahi, wannan zalunci ne. So ya kamata gaskiya maza su kula, wannan kwanan matan da kuke tauyewa, wallahi sai kun ba da jawabi yawmul qiyamati. Kamar yadda in ita ta shiga hakkinka sai ta ba da jawabi a gaban Allah, to haka kai ma idan ka shiga hakkinta na kwana, to wallahi za ka biya. Kuma daga cikin abubuwan da maza ya kamata su mai da hankali su gane, komi za ka iya yi mace ta yi haƙuri, amma wallahi idan ka ɗauke mata kwana ɗaya ka daina zuwa baka kwana a gidanta ba, za a daɗe ba a yi sulhu tsakaninku ba. Kuma suna iya yafe komai, ɗabi'ar mata, amma da wahala su yafe kwanansu na girki. Ni na sha yi wa mata fatawa in gwada su in ce ki bari, sai ka ji na ba malam. Wallahi tallahi kuwa na kasa gane me sirrin a ciki. Suna iya haƙuri akan komai, amma in dai ana tauye wa mace kwananta na girki, ba za ta taɓa ganin ka da daraja ba. Duk mijin da yake cin girkin, yake cinye kwanan girkin matarsa, ba za ta taɓa ganinsa da kima ba. Sannan Allah ma bai zai ganka da kima ba. A shari'a ma ka yi zalunci, kuma wannan ka sabbaba wa ‘yarka ita ma sai an zalunce ta, an shiga hakkinta. Don haka mijinki abin da yake ba daidai ba ne, kuskure ne. A ce wai mace ba ta nan, abokiyar zama ba ta nan, wai sai an je an kwana mata. Ha, to me yasa bai bi ta ba? Ai da ya ka tattara kayanka ka bi ta ka tafi can garin da ta je, ka je ka mata kwananta. Wannan ba wanda zai ma magana. Amma gida daban, gida daban, kuma ka je kana kwana wai ba ta, ka san ka taɓa karanta mana wata tambaya makamanci wannan. Shi haka yake shi, ita wancan ma ba a yi maganar 'ya'yan ba, wai saboda tsabar soyayya da alƙawarin suke tsakaninsu, ko ba ta nan wai sai an je an mata kwana. Haka wannan ai rauni ne wallahi. Ya namiji zai zo ya zama mai wannan rauni, ka jefa kanka cikin ƙasƙanci da wulaƙanta kai haka, ba daidai ba ne. Na'am, ba za mu yi ignoring, ba za mu manta issue na yara ba, ba za mu manta issue na yara ba. Duk wanda yake da yara, akwai yaran da hankali zai ɗauka aje a kula da su, ‘yan ƙanana. Amma yanzu yaro mai shekara 15 balagagge da ɗan 10, ɗan 15 ɗin ai zai kula da ɗan 10. Idan haka ne, za ka iya zuwa ka yi ni musu, za ka iya zuwa ka je ka yi musu hira, su shiga ɗaki su rufe, ka yi kwanciyar ka tafi, saboda akwai wani hakki a kanka. Wato abin da injiniya mutane suke mantawa, sun manta duka hakki ne. Akwai hakkin 'ya'ya, akwai hakkin mata. To ita matar da ka aura, ita ba ta da hakki ne a kanka? An tauye nata. Kuma a lokacin a shari'a, wa ya fi cancanta ka ba shi hakkinsa? Matarka. Ita ce take da darenka, ita ce take da baccinka. Ya za ka bar matarka ka ɗauki hakkinta na darenta ka je kana kwana da yara? Wannan ba daidai ba ne. Sai dai in ko wani yaro ba lafiya, ko akwai security issue, wataƙila akwai tsoron wani abu zai iya samun su, ko wata matsala da da wannan kowa ya riga sani, ko su matan ma ai sun riga sun sani ai. Amma haka kawai namiji ya je wai saboda wai baya fashin, ba ni sunan shi, ranar girkin abokiyar zama ya je yana masu, yana kwana a can, wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. To sai dai kuma malam, in sun yi ittifaki ne tsakaninsu, zai iya zama halal ki zauna da ke da abokiyar zaman ki, mai gida, ko na tafi Enugu za ka kwana a ɗakina ko da bana nan. Ita ma wacce ta ce ko na tafi Maiduguri za ka kwana. Eh, ke kin yadda, kowa yadda, to shikenan sai ku yi ta yawo da shi kamar dusa akan yaro mai sai da dusa. An fahimci wannan? Wannan kaga a nan sun yadda, ita ta sani ko ita ne ba ta nan zai je kwana mata a ɗakinta da aljanun ɗakinta. Haka ita ma waccan ɗin ta sani idan waccar ba ta nan zai je kwana mata. Haka ya zaɓa wa kansa wannan ƙasƙancin, shikenan ya halatta tunda shi ya zaɓa wa kansa.
Da haka don Allah maza ku kula da hakkin matanku kuma ku zauna da su lafiya. Kuma ta ce tana bin ka bashin kwanaki, ka je ka biya ta. Ka san yadda za ka ƙuƙuta ka je ka biya ta. Za ta da iya lissafi. Ka ji da cewa wai kwana 4 ma ya zo mata, ba mu san kuma kwana nawa take ne.
Kwana nawa ai rama mata za a yi dama.
Rama mata za a yi.
Bai cika ba ramukan
To ki yafe masa ke kuma, sai ki yafe masa. Eh, Allah ya muna afuwa.
Wannan take cewa idan tana sallah raka'a farko ta karanta Fatiha da sura, to a raka'a ta biyu sai ta fara kokonto wai ta karanta Fatiha ko iya sura ta karanta, ya za ta yi ta gyara sallar?
Waswasi ne wannan, tana da waswasi ko yana da waswasi. Sai mutum ya gini akan yaƙini, haka mai Ahalari ya ce wal yabni ala mastaiqana. Sai mutum ya gini akan yaƙini. Menene yaƙini? Abin da yake ganin tabbas shi kam ya yi shi. Abin da yake shakka cire shi. Wanda kake da yaƙinin ka yi shi sai ka yi. Yanzu misali, tunda tana shakkan bata yi ba, to bata yi ba kenan. Sai ta yi fatiyarta. Shikenan ta ci gaba da yin haka, kuma nan gaba insha Allah ta'ala Allah zai ba da mafita idan an dage da addu'a, ana yawan zama da alwala da yawan karanta Falaki da Nasi. Allah ya yi mana. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta yana fama da depression, ciwon damuwa ne zan iya cewa.
Na'am.
Ta ce sau tari da yawa idan ya wasu abubuwan aka ce mai yayi sai ya ce shi bai yi ba. Ta ce babban matsalar ta da shi sai ya kai wata ɗaya baya sallah.
Kai.
Idan ta ce masa bai yi ba sai ya ce mata yayi. Ta ce kuma tare suke weekend da ita, tare suke hutun ƙarshen mako kenan, ko asuba ba yayi. Ta ce haihuwarsu ɗaya da shi kuma tana son shi. Yanzu haka yana shan magani ta ce. Shi ne take tambaya ya halatta ta ci gaba da zama da shi ko ta bar shi. Saboda ta ce duk sanda abin ya sake shi za ka ga yana sallar shi har da karatun Ƙur'ani.
To, ni dai in ban da yau a bakinka ni ban taɓa jin depression ɗin da zai hana mutum ya sallah wata guda ba. Ba fa cewa ne babu ba, ban taɓa ji ba na ce. Depression. In dai depression ɗin nake ji ana faɗa, amma ban sani ba fa. ‘Yan uwa za su iya ƙaran mu. Larurori kuma kala-kala ne, ko kuma dai akwai wata larurar bayan wannan ɗin. Zai yiwu depression ya hana mutum sallah wata guda?
Ai shi mai depression ma at times za ka ga ma kawai jugum zai yi, bai ma san baya kwata-kwata baya ya kai over.
Wato wannan ya kai over, Ya fita hayyacinsa. To Allah ba shi lafiya. ‘Yar uwa, idan har kin tabbatar da in ya dawo hayyacinsa yana yin sallolinsa, har karatun Ƙur'ani, kuma yana bayanin bai san yayi wannan abin da yayi ba, to mijinki bai da lafiya. Yanzu zamanki da shi jihadi ne, ki taimake shi da addu'a, kuma lalle ya rinƙa zuwa yana ganin likita, ya dage da karatun Ƙur'ani, ya dage da zikiri, ku dage da sadaka, kuma ya je ya rinƙa karɓan shawarwarin masana har ya rabu da wannan bala'i. Allah ka raba mu da ciwon da zai sa mutum ya daina yin sallah kuma. Ki yi haƙuri da shi, ki je ki zauna da shi, bai da lafiya, larura ne. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa akwai wani karatun malam da ta ji malam ya faɗi alamomin shafar aljanu. Ta ce an ce wanda yake mafarkin maƙabarta ko ruwa da shafar aljanu ne. Shi ne take tambaya, take cewa to wanda yake mafarkin mutuwa fa, amma ba maƙabarta ba, a ciki sai dai mafarkin wane ya mutu ko ana jana'iza. Tana yawan jin ƙunci kuma duk da haka a rayuwarta. Shi ne take neman shawara.
Ba mafarkin maƙabarta kawai ne ba, ko mafarkin ruwa kawai ba ne, yawan yin mafarkin mutum gashi a kabari ko gashi a maƙabarta cikin datti ko cikin ciyawa, wani alama ne na shafan aljani, kamar yadda malaman ruƙiya suke faɗa wajen alamatul mas ake cewa, alamomin aljani ya shafi mutum, ko kuma mutum ya gan shi a cikin ruwa yana yawan linƙaya, ko ruwa yana dukansa, ko yana yawan linƙaya, in ya yawaita shi ma na alamar shafan aljani. Duk da wasu masu fassara mafarkin suna iya fassara wannan da wani abun ba wannan ba. Akwai wani wanda ya kira ni bayan mun yi wannan karatun, ya ce su ai a iliminsu na fassarar mafarki ba haka ba ne.
In an ga mutum yana mafarkin ruwa kaza ne, an ga mutum yana mafarkin makabarta kaza ne. Ce to su ko malaman ruƙiyya abin da suka tabbatar, duk wanda alamar aljani ta shafe shi to yana yawaita yin waɗannan mafarkai da kaga mutum yana tashi sama. Ya ce su kuma wai a fassarar su wai in an ga mutum yana tashi sama wato wai zai zama babba. To kaga wannan babu reality a ciki. Sau nawa mutum zai tashi saman kuma ya dawo ya gan shi a ƙasa, har ya mutu ma bai zama wani babba ba da sauransu. To haka yawan mafarkin mutuwa akai-akai ko tunanin mutuwa akai-akai, tunani kaga mutum ya zauna, me yake damunka? Ai wallahi tunanin mutuwa yake. To wannan ya fita daga ɗabi'a. Yanzu ni ina tunanin mutuwa, kai ma kana yi. Kuma dukanmu muna tunanin mutuwa, ko tamu ko ta ƴan uwanmu ko. Akwai tunanin mutuwa ta ɗabi'a, wannan halal ne, za a samu lada a kai, ko mutum zai ƙara kusanci da Allah. Zuwa maƙabarta yakan sa mutum ya tuna mutuwa. Amma kaga mutum ya je ya zauna baya cin abinci, baya shiga cikin mutane, baya mu'amala, an yi magana wallahi tunanin mutuwa ne ya dame shi, to bai da lafiya, aljanu ne. Ko mutum ya ji shi ai kullum ce ma ai zai mutu. Akwai wanda aka yana ta kuka shi wallahi mutuwa zai, kullum yana ta kuka wai ai mutuwa zai. Eh, to wannan kaga tsoron mutuwa, kowa yana tsoron mutuwa, ko ba haka ba ne ba? To amma wannan tsoron mutuwan ya wuce na ɗabi'a, to ya zama bai da lafiya kenan. Kada ce ta ai wani tsoron Allah ne da shi, kullum ma tsoron mutuwa yake yana ta kuka. A ba shi ba ne wannan. Wannan ya wuce na ɗabi'a, ya fita daga normal, ya zama abnormal. To wannan matar ba ta da lafiya. Ga kuma ma ta yi bayani tana jin ƙunci. Duk wanda yake rayuwa kullum yana cikin ƙunci ƙunci, to alamar shafan aljani ne. Ƙunci ƙunci. Na'am, zai iya yiwuwa yau ka ji ƙunci, gobe ka samu warwara, yau ka ji wannan yana iya faruwa. Amma in ya yawaita ƙunci ƙunci, kullum mutum yana cikin ƙunci a matse, kaga baya kula mutane, baya mutane magana, wai yana cikin ƙunci. To wannan aljanu ne. Ko ka ji mutum ya ce shi kowa ma haushinsa yake ji, wai yana jin haushin kowa, babanka ba haushinsa nake ji, mamanka ba haushi, malaminka ba haushinsa nake, kowa ma haushi. Wannan alama ce na shafan aljan. Ko mutum bai da lafiya, lalle ya je ya dage da addu'o'i da karanta ayoyi na ruƙiya da kuma karatun Alƙur'ani da wuridi wanda ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shin wai za ta iya sanya wa yarinyar ta ribon na gashi ko ita kanta ta sa? Sannan tambayar ta biyu take cewa menene hukuncin matar da ake mata kitso a wajen salon amma kuma maza suna shigowa ba da saninta ba?
Idan an ce ribon shine yar auduga ko yar roba da ake ɗaure gashi da shi ko? Wannan ai kwalliya ne, ado ne, babu laifi za ta iya sawa. Tunda ai bai rufe gashin gaba ɗaya ba. Mata ku gane, abin da aka hana ku sa a gashin ku, abin da in aka ɗaure gashin zai hana ruwa ya taɓa gashin kwata-kwata. Amma dan mutum ya ɗaure wani ɓangare, wani ɓangaren ya samu ruwa, babu laifi. Da haka ya halatta ki saka ribon ko ‘yarki ta saka ribon. Sai hukuncin waɗanda suke zuwa salon ana musu kitso a cikin maza ko maza suna shiga, wannan haram ne. Ko dai ki hana mazan shigowa in ana miki, ko kuma ki daina zuwa, ko ki sa mijinki ya rinƙa miki kitso. Maza ku rinƙa koyan kitso kuna yi wa matanku, abu ne mai kyau. To ai gaskiya ne, wani ai yana da kishi, baya son matarsa ta je ta kai kanta wani wuri, sai ya koya, zai iya yi ai. Ko a rinƙa zuwa gida ana mata, ba laifi. Amma ki rinƙa zuwa gurin salon da maza suna zuwa wai ana miki kitso, wannan haram ne hajiya, haramun ne, kuma sai Allah ya tambaye ki. Daga nan nake kira ga mata waɗanda suke masu sana'a, akwai sana'o'i da yawa da ya kamata ku rinƙa yi amma ba kwa yi. Za ku samu kuɗi, sannan za ku samu lada, kuma kun taimaka wa mata 'yan uwanku, kun fitar da su daga ƙasƙanci. Yanzu kamar misalin a yi modernizing, a inganta gidan kitso. Ba wai gidan kitso local gidan kitso da ake namu ba, matarka ta zo ta gayyato maka matan mutane wai ita makitsiya ne, kullum kana cin abinci da gashi a gidanka.
Ko da yake wai ranar muna lecture Dr. Jamilu Sadis gwani alaramma a wannan a Kaduna kenan. Wai na gama bayani mata suna barin gashi a cikin abinci, ya ce wai ai ban musu adalci ba. Wai ai tsabar soyayya ce. Ka ji fa, ka san malamai malam akwai kwana wani lokacin. Wai ai tsabar soyayya ce. Wannan fatawar Dr. Jamilu Sadis ba tawa ba ce. Wai tsabar soyayya ce, wai mace ma ta zuba gashinta a cikin abincin miji, ya yi loma ya ji gashin matarsa a bakinsa. Na ce kai malam, dai wannan ina buƙatar wata aya da za a taimake ni akan wannan fatawar. To ku je can, wannan fatawar 'yan Zariya ne, ku je malam ya taɓa ku, ni dai ban yarda da wannan ba wallahi. Ku daina ƙazanta, yawa, ku daina yin ƙazanta, ku yi tsaya ku yi tsafta, ku gyara jiki. To matsalar injiniya shine, me zai hana mata su nemi izinin mazajensu su buɗe wani gida na kitso ne kawai, a samu ƙwararrun mata masu kitso da mai mai kyau da wanke kan gashi, ka gane, da wanda suka iya kitson na hannu, ina fatan kana fahimta, ya zama mata ne zalla. Mutum ya fakin a waje, ajiye matar ta shiga a yi, ta biya 5,000 ɗinta, 2,000, 3,000. Matanmu mata wal bai da yawa. Ai yanzu in ka lura, daga cikin matsalolin da mata suke fuskanta a unguwa, sai ka ji matarka ta tafi kitso. Ina za ta? Gidan wani ne. Daga zuwa gidan kitson nan za ta je ta koyi gulma wallahi. Ko ka ga wata mace ta zuwa maka gida wai makitsiya ne, daga yin kitso ta sace maka ɗan taliyarka da saura, daga yin kitso ta zo ta koya matanka wata tsiya. To amma in an buɗe shi a matsayin kamfani, a buga waya, profession abu, a buga waya a yi booking, ko ba kama ne, kamar yadda maza suke inganta wajen aski, mata ma za su iya inganta wajen kitso. Wannan wani bonus ne, wani hints ne nake baku, wata ribar kafa ce nake baku. A samu wata mace ta gyara wani gida, ta kama hayar gida, ta nemo masu kitso mutum 10, ta zaunar da su, kayan gyaran gashi, kayan kaza. Ki zo ki nuna irin kitson da kike so ko irin kitson da mijinki yake so a yi miki, yar uwarki mace ta miki. Dan Allah mana akwai laifi? Business ne mai kyau, an ɗauki mata aiki, sannan kuma maza an ba su aminci. At least ta san ka san matarka za ta je wuri ne wanda yake amintaccen wuri ne da sauransu, ko ba haka ba ne ba? To in da kun yi wannan zai yi kyau. Sannan haka kamar irin chemist ɗin nan, akwai mata pharmacist sun karanta pharmacy amma suna can suna zaune a gida suna ta tuƙa tuwo da miyar kuka da abu nan. Allah musu albarka, auren ma akwai lada, amma kuma a taimaka. Mace wai sai ta zo za ta yi bayani a chemist da wata larurar ciwonta, tana jin kunya, ta sunkuya haka tana yi wa mai chemist ɗin bayani, hajiya ɗan daga murya. Wasu wata mace ta je ta buɗe mana. Yanzu inda aka ci gaba a Saudiya, a Misra, a Sudan, a Kuwait, a ina ne, ƙasashen Larabawa nan, wallahi da yawan wasu chemist gaba ɗaya mata ne kawai za ka gani. Mace ba ta da damuwa ta je ƴar uwarta mace ta yi mata bayanin halin da take ciki, in allura ce ƴar uwarta mace ta mata, ko ba ka ba ne ba? Babu cin mutunci, ba taɓa jikinki, ba komai. To amma mu matan mu babu. Har ma wani aibu ne ake ganin mace ta je ta karanta pharmacist ko ta abun nan ta zo ta buɗe chemist. Wallahi business ne mai kyau. Ka buɗe wa matarka, in ka bata ta yi karatun boko, buɗe mata shago a cikin gidanta, mata su rinka shigowa, ko ka wane wani apartment ya zama wani chemist ne da za ta rinka karɓan marasa lafiya, tana musu allura, tana kaza, tana kaza. Kai wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. To duka irin waɗannan sana'o'i ba sa, za ka ga mata ba su fi mai da hankali ba. Akwai abin da na ga ana yi a Kano ya burge ni, kuma muna musu addu'a gaskiya, da kuma duk kamfanin da suka kawo wannan, Allah musu albarka. Shine na ji ban gani ba, an ce a Kano yanzu akwai wasu adaidaita sahu da aka kawo, mata ke tuƙa su, mata ne zalla suke tuƙa su a nan Kano. Alhamdulillah, wannan ci gaba ne. Ka ga mace da hijabinta da niƙab ɗinta tana tuƙa adaidaita sahu, tana ɗaukan ‘'yan uwanta mata. Wallahi wannan abun ya yi ƙwarai da gaske. Kuma wannan kamfani ko wannan attajiri ko wannan hukuma ko ma waye wannan, Allah ya musu albarka, kun share mana hawaye. Na ji ana hira da shugaban nasu yana cewa a yanzu haka suna da applicant direbobi mata sun fi mutum 100 nawa da suna jira ne a ƙasa a siyo a daidai sahun a basu za su tuƙa. An gama yi musu training, an koya musu. Amma ka san matsalar da take fuskanta, sai macen ta zo tana tuƙawa, ‘yar uwarta mace sai ta ƙi hawa, ta fi son ta je ta hau a daidai sahun maza. Kun ga wannan zalunci ne mata, ƙarya kuke ku ce kuna neman haƙƙin kanku, kuna neman ‘yancin kanku. Wallahi duk matar da ga a daidaita sahu nan na ‘yan uwanta mata ta ƙi ta hau, ta je ta hau bayan wani namiji, na rantse miki da Allah sai Allah ya kama ki. Ba ki da dalili za ki je ki zauna bayan wani balagagge, kina zaune a bayansa kina jiwo ƙanshin turarensa ko ɗoyin gumin jikinsa, ko ana haɗa ki da maza. Ba ku da uzuri matan Kano, ba ku da dalili matan Kano. Tun da dai an kawo muku a daidaita sahu na mata, to bai halatta ba in dai akwai a daidaita sahu na mata, mace ta je ta shiga a daidaita sahu ta haɗa jikinta da namiji, haram ne wallahi. Kuma muna kira ga hukuma su ƙarfafi waɗannan mutane, sannan a buɗe a unguwanni da yawa, a je bakin asibitoci da yawa don mata sun fi zuwa asibiti, bakin kasuwanni ku yi ta fakin. Kuma lalle masu kula da ababen hawa ku kula da su, ku kula da lafiyarsu, a rinka taimaka musu. A ga mace da niƙabinta da hijabin tana tuƙa daidai sau, wannan abun ya ba da sha'awa ƙwarai da gaske. Kuma Kano ta zama role model ake cewa ko zakarar gwajin dafi akan wannan. Allah sa mu ji ana yin wannan a Kaduna, ana yi a Bauchi, ana yi a Maiduguri, ana wannan a Katsina, ana wannan. Wannan ba ƙaramar wato ci gaba ba ne da kuma kulawa da hakkin mata da kuma kulawa da tarbiyya ta addinin musulunci. Wallahu ta'ala alam, Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene matsayin matar da ta yi ɓari lokacin azumi kuma bata kai ga ramawa ba ta sake ɗaukar wani ciki? Kullum cikin lalura take, kullum tana shan magani. Ga shi lokacin haihuwar tata da za ta yanzu dab da azumi ne, ko shine take tambaya za ta iya ciyarwa saboda lalura?
Ta jira sai ta haihu lafiya ƙalau. In ta jira ta haihu lafiya ƙalau sai ta rama azumin ta yafi. Wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Na'am.
Wannan take cewa mijinta ne yake son ƙara aure. Ta ce ita kuma a duniya ta tsani kishiya, ko sunan ba ta son ta. Kwatsam mijinta ya zo mata da batun ƙarin aure, ita kuma tana ga da ta zauna da kishiya gwara ta rabu da shi, saboda tana da yaƙinin cewa idan ya mata kishiya wata rana za ta iya illata ta ko wani abu.
Eh? Subhanallah, subhanallah.
Shi ne take so ya sake ta ma tun yanzu. Idan ya sake ta ba ta laifi ba, tunda shi ya ce sai ya ƙara aure kuma ita zuciyarta ba za ta ɗauka ba.
Ita wannan kar ba a mata kishiya.
Za a ga
Ta wannan wace hajiya ce wannan haka? Mata kenan, mata akwai mulki da sarauta. Wato shi yasa nake gaya wa 'yan uwana maza, duk wanda zai aure fa ka tsaya ka binciki matar da zaka aura, yarinyar da zaka aura. In ka je ka auri mai zazzafan kishi, billahi azimu masara sai ta fi ka sauƙin gashi. Masara, ka gani masara haka ake juya ta, ana fifita, ana gasa ta. In ka faɗa hannun mace mai mugun kishi za ta gasa ka iya gashi. Yanzu ka gani wannan ta kana karan tambayan nan, kawai mijin nake tausayawa. Yana ganin abin da yake so bai isa yi ba. Kuma yanzu haka da kake wannan ba mamaki ta yi nasara a kansa, ta hana shi ya ƙara auren. Ai na yi magana wata mata ta ce to shi din dan me zai ƙara? Yau dan me malam kuna ɗaure mata gindi, maza gindi, ku ta cewa ai ta ƙara aure. Ni wallahi duk karatun ka ina son sa, amma an ka zo kana magana a ƙara auren nan, ni duk sai in ji abin ya fita a raina. Ba ilaha illallah. To a nan gurin baiwar Allah, Allah miki albarka. Ai malam tana da ƙoƙari ma tunda tana bin wa'azuka da karatuka, tana neman shawara. Wannan ra'ayi da kike kansa na cewa ke ba za ki bar mijin ke ƙara aure ba, kuma in ya ƙara aure sai kin illata kishi yadda ya ƙara miki, ra'ayi ne na laifi, ra'ayi ne na kuskure, kuma kina kan haɗari. Idan baki bari aka miki ba, ayo yake kishi yayi. ‘Yar uwata mai hana mijinta ƙara aure, ki sani kina hana mijinki abin da Allah ya halatta masa. ‘Yar uwata mai yaƙar mijinta saboda ya ce zai ƙara aure, ki sani cewa soyayya ki ta zama ba ta daidai ba, Soyayya ki ga mijinki ba ta gaskiya ba ne, dan duk macen kirki da take soyayya na ƙwarai ga mijinta, to tana son abin da mijinta yake so. Haka kuke faɗa, mai gida ai duk abin da kake so ina so. To kin ga dukan nan fa har da cikin ƙara aure da zai ƙara. Kar ki hana mijinki ya ƙara aure dan baki da hujja. Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Yar uwata, Allah ne ya ce namiji ya ƙara bibbiyu ma aka ce, ke kuma kin ce a duniya kiran sunan kishiya ma ba kya so ki ji. Ayi uku, ayi huɗu. Wanda yake ganin ba zai iya adalci ba ne ya haƙura da mace guda ɗaya. Da haka ki ba wa zuciyarki haƙuri, ki zo mu ci gaba da tafiya a wannan makaranta tamu ta 'yan nasiha ga mata da jan hankali gare su. Wataƙila ko Allah zai taimake mu sassaƙe miki zazzafan kishin nan. Amma wallahi ba ki da dalili ki hana mijinki ƙara aure, ba ki da dalili ki yaƙi mijinki akan zai ƙara aure ba tare da wani uzuri da kika bayar ambatacce ba ko karɓaɓɓe a shari'a ba. Dalilin ki kawai ke ba kya son kishiya, dalilin ki kawai ke sunan kishiya ma ba kya so. To dama an ce miki duk abin da kike so a duniya kike samu? Kuma dama an gaya miki wannan duniyar abin da mutum yake so yake samu? Wa ya gaya miki? Ai da yawa za a yi abin da ba kya son sa kuma ki haƙura. Ke dai ki je ki dage da addu'a kawai. In ba kya son mijin naki ya ƙara aure, in kin fi ƙarfin shi a addu'a, shikenan ki je ki ta zama, ya ta zama da ke, daga ke sai shi. In ko ya fi ƙarfin ki a addu'a kuma ya fi ƙarfin ki a gida, to ina miki albishir, insha Allah sai kin ga kishiya tana zagayawa a tsakar gidanki. Saura kuma ki je a ƙara miki auren, ki je ki illata ta, wallahi sai Allah ya kama ki. Ban sani ba, wannan kalmar za ta illata ta ɗin fa. Da gaske ne ko?
Gaskiya haka ne. Ai to da shi za ta gaya ba mu za ta rubuta.
To yanzu injiniya, fatawa za mu canja ko ya za a yi kenan?
A'a, ai dama ita abin da take tambaya.
Eh.
Yanzu ta ce ya sake ta ne. In ya sake ta ba ta yi laifi ba. Tunda ya ce sai ya ƙara aure.
Na manzo Allah ya ce duk matar da sallallahu alaihi wasallam ta nemi mijinta ya sake ta fi ghairi ma ba'asin, ba tare da wani laifi ba, to ba za ta ji ƙanshin aljanna ba kwata kwata. To wannan baya cikin laifin da za a nemi mace ta saki, a sake ta ai. To amma kuma ra'ayi ne malam. Ni dai a fatawata, kuskure ne ki kashe aurenki saboda za a ƙara miki kishiya. Kuskure ne ki kashe aurenki saboda za a ƙara miki abokin zama. To amma kuma kina kuma da ‘yanci a addini, akwai ‘yanci. Tunda ke a ra'ayinki ba za ki zauna da namiji mai mata guda biyu ba, ke sai mai mace ɗaya. To in kin ga za ki kashe auren, sai ki je ki kashe, sai kuma ki ta shela ki ce duk wanda zai aure ki to ya tabbatar fa ke wahadaki ne, la sharika laki kenan. Ke kaɗai za ki ta rayuwa ba ƙari.
Ga options da yawa ma, su raba gida tun da sai ta ganta
To gashi injiniya ma ya kawo miki wani abu, ki sa a raba muku gida. Tunda mijin yana da ɗan hali da zai ƙara aure, ya raba muku gida. Wata ya kai ta ƙarshen yamman gari, ke kuma kina ƙarshen gabar. Ko ba haka ba ne? Ko mutuwa kika kin ga kina kusa da gabar. Wata ya kai ta can, wata ya kai ta nan. Ki haƙuri ki bar shi. Kwana biyun in ya tafi, ki ji a ranki kamar ya yi tafiya ne, ya je wani gari ne. Ki gaya wa zuciyarki, ko an ce miki ya tafi ɗakin kishiya, sai ki ce a ba can ya tafi ba, ya yi tafiya ne. Ba shi kenan ba? Kai, wannan mata mu yi mata addu'a, Allah raba ta zazzafan kishi. Allah ka raba da wannan baiwa Allah da zazzafan kishi. Allah ka sauƙaƙa mata. Allah ka bata abokiyar zama da za ta yi mata ladabi da biyayya da da'a. Kai, Allah shirya.
Allah ya saka da alheri. Wannan take cewa wai ta ji an ce babu kyau sallah akan tufafi kamar irin ɗan kwalin kaya haka. Ko shin haka ne take tambaya?
Ba laifi, ban san wani dalili da ya hana mutum yin sallah akan tufafi ba. Idan dalili ya kama zai iya shimfiɗa rigar sai sallah ko shimfiɗa zani ya sallah, wannan ba laifi a iya sani na. Sai dai kuma wani abu ya bayyana daga baya ma ji, amma dai ban san dalilin da ya hana ba, wallahu alam.
Wannan take cewa addu'a take nema, ɗanta ne ƙarami ya rasu, amma har yanzu ta kasa daina kuka.
Idan ta tuna shi, wai takan karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kullum, sai ta masa addu'a da sauran musulmai. Shi ne take cewa ko akwai addu'ar da malam zai ba ta wacce za ta dangana.
To, addu'ar dai shine abin da Annabi ya ce a rarrashi ma waɗanda aka yi musu mutuwa, a inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata. Ki ta gaya wa Allah, ki gaya wa kanki inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Ita ce addu'a da zaki ta yi, kina gaya wa kanki, ki yi wa kanki haƙuri cewa na Allah ne abin da ya karɓa, na Allah ne abin da kuma ya bayar, kuma kowa yana da ajali. Mutuwar ɗa bai da daɗi tabbas, mutuwar uba bai da daɗi, mutuwar ƴan uwa ba daɗi. To amma ya zaki zo ki kama kuka ne ya zama shine sana'arki, ibadar da aka ce ki kuma baki ba, wannan zai iya cutar da ke ƙwarai da gaske, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai dan Allah menene bambancin hasbunallahu wa ni'mal wakil da kuma hasbiyallahu wa ni'mal wakil?
Duk abu ɗaya ne gaskiya. Da hasbunallahu wa ni'mal wakil da hasbiyallahu. Hasbuna jam'i ne, Allah ya ishe mu. Hasbiyallahu, Allah ya ishe ni. Kawai bambancin jam'i ne, wannan kuma mufradi ne, amma duk abu ɗaya ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa da Allah a taimaka mata da addu'o'in kare kai daga sihiri ko shaiɗanu. Ta ce tana yawan karatun Ƙur'ani da azkar da addu'o'i, amma hakan bai sa ta daina firgita da kasala da yawan laulayi da mugayen mafarkai da kuma waswasi duk a lokacin ibada.
Allah ya baki lafiya, Allah ya warkar da ke, Allah ya kare mu. Insha Allah ta'ala mun sha yin bayani akan waɗannan addu'o'i. Za mu tura shi a group ɗinku na WhatsApp da kuke bibiyan mu na tambayoyin nan da amsa. Za mu ba wa Malama Hafsa ta saka, kuma za mu ba shi Injiniya Abdullahi ya tura a TikTok ta yadda za ku iya amfana da shi insha Allah, sai ku yi printing. Insha Allah za mu yi haka da ikon Allah ta'ala. Wallahu alam.
Wannan take cewa don Allah tana son malam ya saka musu lokaci ta zo da ita da wanda za ta aura, malam ya musu nasiha. Sannan kuma take cewa don Allah malam ko yana da wata makaranta wacce idan an kusa yin aure mutum zai zo ya shiga ya samu.
To, wannan baiwar Allah, Allah miki albarka. Irin waɗannan mata suna da ƙoƙari. Wani saurayi ya samu garaɓasa kenan. Allah ya taimake shi ya samu wata ustaziya mai addini. Kaga ita ma take neman a kawo su wajen malamin addini ya musu nasiha. Ita take nema ma, ba ma shi yake nema ba. To ba laifi idan a Kano kuke sai ki tura lambar ki ga shi Injiniya Abdullahi Adam Musa. Za mu yi magana da shi sai mu ba da lokacin da muke ganawa da mutane. Insha Allah sai ki zo da shi sai a muku nasiha da izinin iyayenki da izinin ainihin wato waliyanki, shi ma kuma da izinin nasa ɗin, ko kuma yayanki ya kawo ki tunda dai yanzu bai aure ki ba, ko ki kawo kanki, hanyar ki daban tasa daban, an gama kuma kowa ya kama gabansa. Yawwa, to wannan babu laifi, za a iya yi insha Allah. A yanzu zuwa yanzu ba mu da wata makaranta da muka yi ta don ba da kwas na aure ga ma'aurata, amma dai muna kan niyya insha Allah nan kusa, nan kusa ba nesa ba insha Allah za a samu wannan, ta yadda za a rinƙa ba wa mata kwas wata 3 ko wani abu makamancin wannan na yaya za su yi. Za mu buɗe na maza ma in sun yadda sun zo. Duk wani saurayi da zai aure ya zo a koya mai yaya ake zaman aure, a ba shi certificate ma in Allah ya sa da wannan. Da yawa malamai sun sha ba da shawara kuma wasu wurare ana yi, kuma mu ma nan ɗin za mu yi insha Allah. Za mu sanar da ku idan an fara yi da ikon Allah. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya sake ta tana shayarwa, kuma ita ba ta al'ada idan tana shayarwa. Kawai da ta wata 3 sai aka ce mata ta gama idda, sai har ta fara kula wanda suke neman auren ta. Shi ne take tambaya ya kenan.
Kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ko dai ki haƙura sai kin gama shayarwar nan ki idda, ki yaye yaron a dole dan jini ya zo, ko kuma ki jira iya adadin watannin da ko shekarun da za ki gama yaye yaron nan sannan ki. Da haka kina cikin kuskure, kuskure, kuskure. Baki idda ba tunda jini bai zo ba. Kuma ke ba ya isa ba ne, ya isa shine wanda take tsammani gaba ɗaya jini baya zuwa. Jini zai iya zuwa miki koyaushe, amma akwai wani sababi da ya hana shi, sai kin jira shi. Eh, sai kin jira shi. Allah ya rufa asiri. Wallahu alam.
Allah ya saka da alheri. Wannan take cewa ana bin ta azumi guda ɗaya, sai ta tashi daga bacci lokacin kamar ƙarfe 1, kawai sai ta wuce da azumin. Shin azumin nata yayi?
To idan azumin farilla ne, ba a yin niyyar azumin farilla da rana, shine zance mafi inganci. Dan annabi ya ce la siyama liman lam yubayyitin niyya, babu azumi ga wanda bai kwana da niyya ba. Wannan na farilla kenan, amma nafila ya halatta. Amma na farilla tunda wannan na ramuwa ne na dole bai halatta ba, ba a ɗaukan niyya da azahar kawai, sai dai in na nafila ne. Wallahu alam.
Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu, ranar kwananta sai mata kwana ɗaya sai ya yi tafiya. To idan ya dawo bayan ya yi kwana ɗaya zai rama mata kwananta ne?
Kwana nawa suke yi?
Ina ga suke yi.
Kwana biyu, tun da ya miki kwana ɗaya sai ya tafi. Idan ya dawo gidanki zai kwana ai. Sai ya cika miki kwananki sai ya koma wacce ta karɓi girki. Eh, cikawa zai, ba rama ba ne. Ai bai cinye ba balantana a ce ya rama. Wallahu alam.
Wannan take cewa da Allah malam yayi ƙarin bayani wai akan maganin da mata suke sha don su yi ƙiba. Za a iya sha ko ba za a iya sha ba? Ƙara ƙiba.
To idan abin da malamai suka ce, idan mace ramar ya zama mata illa har mijinta yana ƙyamarta, akwai mijin da ya ce gaskiya zai sake matarsa saboda ramarta. Ba laifi in ta sha maganin da zai daɗa inganta jikinta, a kuzarin jikinta, jikinta ya ɗan ciko. Wannan ba laifi, musamman dai matar aure wadda take ramar takan ja mata illa a zamantakewarta na aure. Wannan ba laifi ba ne, za ta iya yi, wallahu alam.
Wannan take cewa kasuwanci ne, akwai matar da take ba ta kaya, za ta faɗa mata kuɗin kayan yadda take siyarwa a kasuwa, amma ita tunda sari ne za ta ba ta farashin ta daban, za ta cire mata wani abu. Wani lokacin ta ce ba ta da kuɗi a ƙasa, idan aka turo kuɗin sai ta tura wa matar, ita kuma ta riƙe ribar. Shi ne take tambaya wai riba ta ci ko riba?
Idan matar ta halatta miki ki sai da kayan da ba naki ba, ki yi tallan kayan ki sayar, ki ba ta kuɗi daga baya, ko ki tura mata kuɗi, wannan ba laifi. Ba laifi ba ne, riba ne kika ci, ba riba ba ne ba. Kana da shago, ni ba ni da kuɗi, ban baka kuɗi ba, sai na ce ka bani farashin kaya, sai ka bani a matsayin sari, sai na tallata, sai wani ya saya. To ai daman ka bani dama, baya shiga cikin hadisin la tabi' ma laysa indak, kar ka sayar da abin da ba naka ba ne ko baya wajenka. To ai mutum ya samu izini daga sahibu sil'a din mai wannan kaya. Da haka in dai da akwai izini, kamar dillanci ne mutum ya yi, mai shago ya baki dama ko mai kaya ya baki dama ko ya baka dama, ga kayansa a farashin kaza, kai kuma ka sayar a kaza. Ina sai da motoci, na ce duk motocin nan na miliyan 20 20 ne, amma za ka iya ɗora wani abu. Kaga mota ai tana wajena. Sai ka tafi can Kaduna, ka je kuka yi ciniki, ka nuna wani hoton motar wadda daman na baka farashi, ka sayar masa 25, ka karɓa 25, ni ka kawo min 20 ɗina. Ba laifi ba ne, halal ne. Dama an yi yarjejeniya, na baka farashi. Wallahu alam. Na'am.
Wannan take cewa menene hukuncin matar da take waya da wani wai yana son ta, suna waya da juna, kuma matar aure ce.
Kai.
Shi kuma ma abokin mijinta.
A'udhu billah. Ha'inci ne wannan, cin amana ne. Duk matar da ta yi wannan ta zama maciyar amana, ta zama mai wadariya, kuma sai Allah ya tona asirinki. Matar da take waya da abokin miji, matar da take soyayya da abokin miji, Matar da take nuna tana son abokin mijinta, suna alaƙa har tana karɓan wani abu a ɓoye, sunanki mai cin amana, sunanki mayaudariya, sunanki maha'inciya, ki gaggauta tuba zuwa ga Allah. Kuma ina miki albishir ɗin tonon asiri nan gaba kaɗan, ba da dogon lokaci ban baki daina ba. Zan yi amfani da wannan dama in ja hankalin 'yan uwana maza, ku kula da matanku, kula da gidajenku. Kun ga yadda matanku suke turowa ko? Ka ji yadda matarka take aikowa cewa tana soyayya da abokinka ko? Akwai mazajen da ba su da kishi, sai mutum ya ta ɗiban abokanansa barkatai, ya ta kai su gida, wannan ya zo ya ci abinci gobe, wannan ya zo, ana ta ganin matanka. Akwai haɗari a wannan zamanin. Ba ce aka yi abokin kare je turakar kare je gidanka ba, amma ya zama matanka suna cikin hijabi, suna gefe. To yau gashi nan cin amana ta kai ga aboki zai zo yana soyayya da matar abokinsa. Ka ji yanzu matarka ce ta aiko, sai ka bi a hankali. Da kuma wanda zai zo ya ce wa matarsa, ki kira abokina gashi, kira shi, ce masa kaza. Kaga mutum da kansa bai sa matarsa na kiran abokanansa. Wani zai kiri riƙe lambarta, bayan baka nan zai kira ta sai ta hira. Rauni ne wannan, ba daidai ba ne. Da irin maza waɗanda suke masu rauni, sai mutum wai ya bawa matarsa waya, wai duk lokacin da aka kira shi, in dai baya yana kan wayan ba, sai ka ji matarsa ɗauka, hello, waye ne, wa za a gaya masa? Yana zaune fa yana cin ɗumame. Wai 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 matarsa ce za ta rinka karɓan waya tana bayarwa. Wallahi wani sai ya maka tsakiyar da babu ruwa. Ku daina yi. Matan wannan zamani abun tsoro ne, ba aminci. Haka mazan wannan zamani su ma abun tsoro ne, babu aminci. Wallahi ya kamata ku kiyaye. Allah ya kare mu. Haramun take aikatawa, ba daidai take aikatawa ba, amma ta tuba, kuma kar ta gaya wa mijinta, tuba kawai ta daina yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa salatin Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad, tace za a iya dinga yin shi ne ko sai salatin Ibrahimiyya? Sannan take cewa azkar, zikirin safiya da na maraice, tana yi amma ba ta san ma'anar abin da take faɗa ba. Shine take cewa za ta ci gaba da yi ne ko dole sai ta san wannan ma'anar sannan za ta ci gaba da yi?
Duka ɗaya ne da ya halatta da salatin Ibrahimiyya da Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, duka salatin annabi ne, kamar da malamai sun yi bayani, Allah ya musu rahama. Ba laifi za a iya yi, amma in ana neman wanda ya fi falala ne, salatin Ibrahimiyya ya fi. Amma duk wanda aka yi sunansa an yi salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama. A dangane da zikiri da ake yi, abin da ya fi kyau shine mutum ya san me yake faɗa, dan zikirin ya fi tasiri a rayuwarsa. Ka san me kake faɗa, ya fi tasiri a tsakaninka da Ubangiji da ƙarfafa maka imani. Allahumma afini fi badani, za ka rinka ci cewa kana ce Allah ka bani lafiya a gangan jikina. Allahumma afini fi sam'i, Allah bani lafiya da kariya da afuwa a ainihin kunne na, basari a ganina, da kuma Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, Allah ka raba ni da kafirci da talauci. To kana yi kana tunawa, addu'ar da kake yin ta kana tuna ma'anarta ta fi tasiri a karan kanka da kuma a tsakaninka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma kuma ba sharaɗi ba ne wai mutum bai zai addu'a ba sai in ya san fassararta. Tunda dai mai kyau ne sai ka iya yi, Allah kuma zai baka lada kuma zai iya karɓa ko da baka san fassarar ba. Amma a je makaranta a san fassarar yana da kyau. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah ya saka da alkhairi wa'azin da ake yi, Allah ya ji iyaye. Tace da Allah a sa ta da addu'a a addu'a, Allah ya kawo mata.
Ya Rabbi, Allah ya aurar da ke, Allah ya aurar da ke, Allah baki mijin ƙwarai. Ba ita kaɗai ba, duk ɗalibanmu da suke bin mu a wannan shafi, a Ubangiji Allah, waɗanda ba su da aure cikinsu, Allah ka ba su mazajen aure na ƙwarai, masu auren ka tsare musu aurensu. Eh, wanda ba su da haihuwa Allah ka ba su haihuwa. Muna miki addu'a kamar yadda kike mana addu'a, Allah baki mijin ƙwarai na salihi na ƙwarai. Allah ya ba da dacewa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa
Amma injiniya, ana ga irin wannan a babin shawara, irin wannan wanda suke wannan ya kamata a rinƙa riƙe lambar su, don yanzu ba mamaki wani sati kaga wani ya aiko Ya ce wannan yarinyar da ta ce a ba ta miji, Allah ya mata addu'a, Allah ba ta mijin ƙwarai, to a gaya mata ta samu. To kaga shi ya riga ya ware shi ne na ƙwarai ɗin kenan. Eh, ƙwarai da gaske. Ko yau wani ɗan uwa ya mun magana ya ce to shi a hanya yake, yana ma'ana yana kan buƙata in dai Allah ya sa an samu abin nan a shirye yake. To irin wannan a rinka karɓar lambobinsu kuma ku rinka ba da lambobinku don ba a san ba rabon da za a dace. Kamar da wasa muka yi addu'a a tafsirinmu na Sabuwar Gandu, wata baiwa Allah irin wannan ta aiko addu'a, muka ce Allah ya baki mai miliyoyi da tsoka, ya baki mai miliyoyin kuɗi. Kawai sai bayan wani lokaci sai aiko ta ce malam addu'an nan fa da kai aka ce amin fa, na fa auri miji mai miliyoyin kuɗi. Sai ta aiko da 500, wai naira 500 fa. Wai ga sadaka saboda Allah. Na ce wasa kike yi ma. Mu miki addu'a ki aure miji mai miliyoyin kuɗi ki turo mana naira 500 a masallaci. To shine wani satin imani ya ƙaru ta aiko da 7,000. Amma duk da haka dai Allah kai dai abin da sai dai Allah ya sauke. Wannan matar akwai rowa a cikin sha'aninta. To ko baya bata miliyoyin ne ko? Allah ya ba mu dacewa.
Allah ya saka.
Allah sa addu'o'in da muke Allah ya rinka karɓa.
Amin.
Na'am.
Wannan take cewa idan an haifi yaro ko yarinya aka yi huɗuba aka yanka masa abin yanka aka sa mai suna. To sai daga baya aka gano wai sunan ba mai ma'ana ba ne. Wai idan aka canza masa wannan sunan sai an sake yin yanka ko shi kenan?
Ba sai an sake yanka ba, ya halatta a canja suna. Manzo Allah ya canja sunan mutane, ko ba haka ba ne? Ya canja sunan mutane. Eh, wani ya zo ya faɗi sunansa ya ce sunansa baƙin ciki, annabi ya canja masa. Wani ya faɗi suna wanda yake akwai taskiya a ciki, annabi ya canja. Don haka a hadisin ba a ce an canja ragon suna ba. Ya halatta a canja suna ba tare da an canja ragon suna ba, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa shawara take nema, akwai wani ma'aikaci a makarantar su ya ce yana son ta, ita kuma ta nuna masa ba ta son shi. To amma kamar ya haƙura sai ya ƙi haƙura ya koma ya samu wani abokin babanta ya sanar da shi yana son ta, ya nema masa aurenta. Baban ya ce, ita kuma ta ce ba ta so, har ta ce baban ya ce ta samu abokin nasa ta faɗa masa ba ta son shi. To da ta same shi ta faɗa masa ya nuna dai lallai yaron zai kira ta a waya da sauransu. Abin da ya gashi nan har yanzu dai yaron yana takura mata da waya, ita kuma ba ta son shi. Shi ne take neman malam ya ba ta shawara ta za ta ɓullo wa wanda yake so lallai sai ya.
To, to abu ne mai sauƙi ai, shi aure ba fitina ba ne, ba kuma wani naci ne da jaraba ba. Kuma ko Ƙur'ani ma da ya zo magana aure cewa fankihu ma tsaba lakum, abin da ya muku daɗi, abin da yi pleasing ɗinku, abin da kuke so. Manzo Allah ya ce tanakahul wadudal walud, sai da ya magana akan soyayya. Da haka idan ba kya son sa kar ki aure shi. Ba duk ƙafar da zai kama ko tawa zai kama, tunda dai hankalinki bai kwanta da shi ba, ina baki shawara kar ki aure shi. Kuma irin wannan aure da wani zai zo ya maƙale wata ba son sa take yi ba, ina gaya wa maza wallahi auren bai da riba. Ina jiye maka tsoron wulaƙancin mata malam. In ka faɗa hannun macen da ba ta son ka za ta wulaƙanta ka over. Da haka ka tafi inda ake ganin ka da daraja, ka tafi inda ake son ka, ka zama mayen mata, mai bin kala, mai bin sifa, mai bin wata kwalliya, mai bin wani abu, ka maƙale ka ce dole sai wance, wancan kuma ba ta son ka. Don haka ke shawara ta, ki gaya wa iyayenki tunda ba kya so cikin lalama da girmamawa da mutuntawa, baba ai min afuwa ba na son wane, ai min addu'a Allah bani wani ba shi ba. Ni dai a bakina ba zan iya baki fatawar ki je ki rufe ido ki auri wanda ba kya son sa ba, don na san ba lallai ki iya masa biyayya da zaki samu rahamar Allah, ki samu gidan aljanna ta ƙarƙashin sa ba. Wahala za ku yi ta sha kawai, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta yi aure shekara 8 kenan. Ta ce mijinta tun da suka yi aure sai a shekara wani lokacin sau ɗaya take ganin sa. Akwai lokacin da ma ya fi shekara ɗaya bai zo ba, kuma ba ta samun shi a waya. Sai bayan da ya zo yake faɗa mata wai sun je aiki wani ƙauye ne.
Shekara guda?
Aka ce wai wa ya iya harba bindiga? Sai ya ce wai ya iya.
Ya karɓa ya harba, wai shi kenan aka kama shi. Shi ne ba a sake shi ba. Shi ne sai yanzu aka sake shi.
To amma fa injiniya, wannan magana ta To shikenan, ko da ki kan gaggawa ko?
Bara ƙarasa tambayar. Gaskiya.
Eh.
To, na faɗa mata haka. Ta ce kullum bata san aikin shi ba, amma yakan nuna mata hotonsa da uniform ɗin sojoji, ma'ana kayan sojoji ko na 'yan sanda. Idan ta fara tambaya irin me aikinsa, sai ya ce a bar magana. Ta ce shekara 5 kenan yana biya mata aikin hajji da umara. Kuma bara ma ita da mahaifiyarta ya biya musu wannan aikin hajji. To ita dai abin tana shiga kokwanto. Idan ta ce ya sake ta, sai ya ba ta haƙuri, ya ba ta kuɗi. Ta ce ‘yan uwansa ma da ya nuna mata su kafin a yi auren, yanzu duk ba ta ƙara ganin su ba. Ta ce to ita fa yanzu gaskiya abin yana ba ta tsoro, tana so ta haƙura da auren. Duk da dai ta ce mahaifinta ya rasu, tana so ta haƙura da auren ta koma gidansu. Dan Allah malam ya ba ta shawara ya za ta yi ta fita daga cikin wannan hali.
To, injiniya, anya wannan tambayar ko dai ɓarawo ne to.
Sai ka nake tunani, tunda ka ga wai uniform ɗin sojoji da na 'yan sanda duk mutum ɗaya. Ai ba zai yiwu ba.
Ok, har da na 'yan sanda?
Eh, wata ran sai ta hotunan da yake nuna mata.
A'a. To.
In ya tafi ba a ganin su sai a shekara wani lokacin.
To.
Amma akwai kuɗi, akwai biyan hajji.
Anya ko ba ɓarawo ta aura ba?
Akwai kidnapper ko dai wani abu.
To Allah ya sauwaƙe.
Akwai kuɗi amma.
Eh, a to ai yana da hanyar samun kuɗi, kuma in ya tafi shekara ba a gan shi ba, kaga wataƙila an kama shi ne ko ya shiga wani dajin. Allah ya sauwaƙe. A wannan shawara, ‘yar uwa, Allah ya miki albarka kuma Allah ya ƙara miki imani. Shawara ta gare ki, a cikin bayanan da kika faɗa na wannan miji naki akwai alamar tambaya da shakka a kan shi. Ke kanki ya kamata ki auri mutum baki san sana'arsa da aikinsa ba. Ɗaya kenan. Kin ga laifinki ne. Abu na biyu, me yasa bai da iyaye? To sun ɓata. Ta ce ya je ya yiwo sojan hayar iyaye ne ya kawo musu. To wannan kuma matsalar iyaye ne da ake irin aure biri-biri. Nan da nan ba bincike, da mutum ya kawo wani sai je tsare wasu a bakin titi ya ce ku zo mu je ku wakilce ni. Ka san haka ake yanzu. Ku zo mu je ku ce kai ne kawuna. Ya samu wani ya ɗaura mai rawani ya ce wani kakansa ne, kuma a hanya suka haɗu, bayan an gama a biya. Yanzu abin da ake kenan, hatta wakilcin aure yanzu ciwa-ciwa ake a cikinsa. To a iya bayanin da kika yi, yadda na fahimta ni ina ga akwai shakka a cikin wannan ingancin wannan miji naki, kamar ɓarawo ne, kamar ɓarawo ne alamu, kamar ɓarawo ne, ɗan fashi ne da makami, kamar a yanda kike faɗa. Gaskiya ina baki shawara ki ƙara bincike har ki samu nutsuwa. Da ya bayyana gare ki ba mutumin kirki ba ne, gaskiya ki kama gabanki, ki nemi ya sake ki kuma baki saɓa wa Allah ba. Kuma kar ki jinkiri, kar ki ci gaba da zama da wannan mutumin a wannan yanayi da baki san yaya yanayinsa yake ba. Kar ki dan ki je kina auren ɓarawo ko ɗan fashi da makami, wata rana gawarsa za a kawo miki. Wata rana kuma za a iya zuwa ramuwar gayya a haɗa da ke. Wata rana zai je ya tafka tsiya, ke ma a zo a neme ki a rasa. Kuma a matsayin ki ma ɗaliba mai bibiyan harkar addini, ai bai kamata ma a ce irin wannan mutumin shine mijinki ba. Allah ƙara miki haƙuri, Allah ya ƙara miki dangana. Ki je ki tsananta bincike, da kin ga hankalinki bai kwanta ba akan sha'aninsa, kawai ya sawwaƙe miki ya baki takarda. Kuma yanzu ma malam, halin da ake ciki, ga mutum yana da kayan 'yan sanda da kayan soja shi kaɗai, kuma sai an yi wata doguwar fatawa.
Kuma an yi magana ai sai ya ce a bar magana.
In an yi magana sai ya ce a bar magana.
Shi dai bai ce shi soja ba ne ko ce shi ɗan sanda.
Bai da gaskiya. Allah ya yi miki, Allah baki mafita. Kar ki bari ki tara 'ya'ya da wannan mutumin, akwai damuwa fa. Allah ya sauke. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai dan Allah tana so ta sani ko haramun ne yin addu'a, azin tai addu'a ta ce mijinta Allah ya bar ita kaɗai har mutuwa.
Sannan kuma za ta iya cewa Allah ya cire soyayyar wata yarinya a zuciyar mijinta ya ƙara masa soyayyarta.
Ba haram ba ne, abu ne da kike so ai kuma kike jin tsoron wataƙila a ba ni sunan shi za a iya cutar da ke, kawai sai dai addu'ar taki akwai ta'addanci a ciki. Me ta'addanci? Wuce gona da iri. To malamai kuma suna cewa addu'ar da take akwai ta'addanci tana iya ɗaukan ma'ana haram. Me ta'addanci? Da yakti wasi'an, kin tauye, kin matse abin da yake mai yalwa. Ai Allah bai ce ke kaɗai zai so ba. To ya zaki ce Allah ya cire soyayyan wata a zuciyar sa in ba ke ba, kuma ki addu'a akai, kuma ki roki Allah akan wannan kar ya ƙara aure, kuma Allah ya ce a ƙara aure. Kin ga abu ne mai yalwa kike tauyewa. To amma za ki iya yin addu'a da wani uslubin, ki ce Allah ya barki ke kaɗai daga ke sai shi. Za ki iya yin addu'a ki ce ya Allah ka jarabi mijina da sona da ƙaunata, ka fifita ni a zuciyarsa sama da kowa. Duk za ki iya wannan. Wannan shine abin da ya fi kyau ki yi, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa iyayenta suna samun matsala akan babbar yayarsu. Sai ta fita daga gida tun safe ba ta dawowa da wata rana ma har kwana take a waje. Idan mahaifiyar tasu ta kira ta a waya ba za ta ɗauka ba. Wata rana idan abin ya mata ciwo sai ta faɗa wa baban, shi kuma baya iya yi mata faɗa ma kamar yadda yake musu su. Ta ce duka an ɗau soyayya an ɗora wa wannan yayar tasu. To ga shi dai abin yana damun su. Shi ne take nema don Allah a yi wa iyayen nasiha.
Allah ya ganar da su, Allah shiryar da su. Ba wani uba na ƙwarai, ba wani uban kirki a wannan zamani wanda ya san zamanin da yake cike da fitintunu ya bar ‘yarsa ta je ta kwana a wani wuri da bai sani ba. Ko a nan ma kawai iyayenki masu matsala ne. Duk uban da zai bar ‘yarsa ta je ta kwana a wani wuri bai san ina ta kwana ba, in ji Bature, he is not serious. Eh, ba da gaske yake ba, bai ma san me yake ba gaskiya. Babanku yana kan kuskure, ku ci gaba da yi mai addu'a, kar ku yi faɗa da shi. Ko iyayenki suna kan kuskure, kar ku yi faɗa da su, amma ku ci gaba da gaya musu gaskiya. Kuma ita ‘yar uwar ta ku rinƙa yi mata addu'a, in dai har tana budurwa tana zuwa ta kwana a wani wuri ba a san inda take kwana ba, akwai haɗari wallahi a irin wannan zamani da yake fal da fitina, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa babanta yana da mata uku, amma mahaifiyarsa ce babba, ita ce uwar gida kenan. Sannan tana da 'ya'ya 10. Ta ce sai watanni baban bai zo inda suke ba, baya ba su abinci ko kuɗin makaranta ko sutura. Amma maman sai ta ce musu su yi ta addu'a. Idan an yi masa magana sai ya ce su ƙara haƙuri shi kuma. Ta ce ga shi nan dai maman tasu tana shan wahala sosai, don tana da hawan jini ma maman, shi ne suke neman taimako.
Allah ba ku yadda za ku yi, Allah ya yassare muku, Allah kuma ya shiryar da wannan tsoho naku da dattijo naku, Allah ya sa ya gane kuskuren da yake yi. Taimakon nan da za mu yi muku a nan shine ku ci gaba da biyayya wa mahaifiyarku, tana da hankali sosai, tana tunanin a haka ɗin in ta kashe auren ina za ta je. Duk da fa babanku ba daidai yake ba. Eh, babanku yana kan kuskure ne kuma laifi ya yi. To amma dai mahaifiyarku ta ce ku ta haƙuri a ta addu'a ɗin, abu ne mai kyau a yi haƙuri a yi addu'a zuwa wani lokaci. In Allah ya sa ya gyara fa ni'ma alhamdulillah, in bai gyara ba to sai a auna a duba a gani rabuwarsu da maman naku shi yafi ko ku ta ci gaba da haƙuri da shi a haka, a ci gaba da rakawa har zuwa wani abun da Allah zai yi, wallahu alam. Allah ya ba ku mafita.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai sai ya dinga ji ko sai ta dinga ji kamar tana da hasada. Idan abin alkhairi ya samu wani sai ya ji faɗuwar gaba a lokacin da labarin ya same shi, amma daga nan ba zai ƙara jin wani abu ba. Shi ne yake so ya ji.
Allah kiyaye mu.
Menene hasada? Hasada ce ko?
Wannan ɗin rauni ne, ba shi ne hasarar ba. Ai mai hasada ma ba zai ma iya rubuto takarda ya tambaya ba. Ai shi ɗabi'arsa ce ai. Shi baƙin ciki yake yi, Ya ga wani abu ya same shi, kuma yana yin sa a matsayin aƙida ne, yana ƙudurar da shi, yana ɗabbaƙa shi, yana aikata shi. To shi ko mai wannan tambayan kaga ai abun yana damun sa ne. Yawwa, kuma wannan ɗin yana iya yiwuwa sheɗan ne kawai. Idan wani ya samu wani ci gaba sai ka gaban ka ya faɗi. Rauni ne, sheɗan ne, ka dage da addu'a Allah ya yi ma. Menene laifi aiki da wannan abun? Ka ji cewa baka so wani ya ƙaru sai kai. Ka ji cewa baka so wani ya amfana sai kai. To wannan shine haɗarin. Amma nan dai abin da zai ya dage da addu'a Allah ya yi masa, Allah ya yi mana gaba ɗaya. Akwai ɗaiɗaikun mutane da suna wannan abun ɗin. Idan wani ya samu ci gaba sai ga suna gaban sa faɗuwa yake. Allah kiyaye mu, ya Allah ka gyara mana halin mu ya Rabbi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana ƙarƙashin mijin yayarsa, har ya fara training ɗinsa akan wai aikinsa, sai irin aikin da yayan yake mijin yayar tasa yake kenan. Sai ce amma baya jin daɗin aikin saboda yana tunanin ba zaɓin Allah ba ne. Ya ce abin da ya sa baya son aikin, ya ce shine ya ce wai kafirai, a yadda ya faɗa, ya ce sun yi yawa a wajen. Ba yadda ba su yi ba akan ya bar musulunci, sannan suna ba shi shawarar ya yi zina ko ya sha ƙwaya, suna cewa ya bar sallah, amma dai Allah yana kare shi. Shine yake neman shawara kuma yake neman lambar malam.
Magana ta gaskiya, wannan sana'a taka ko dai kai ƙoƙari ka jawo su ka rinƙa kai musu farmaki da da'awa, ko Allah zai sa su gyara, ko kuma ka canja wurin aiki, ko ka canja wurin aiki kurum. Dan in dai za ka zo kana aiki da waɗannan mutane suna tallata maka kafirci, in yau ka tsallake ba lallai gobe ka tsallake ba. Amma in za ka iya jurewa ka daure ka ci gaba da ƙin da'awar da suke maka ɗin, wannan abu ne mai kyau, kai kuma ka ci gaba da yi musu da'awa. In ko ba zai yiwu ba ka nemi Allah ya canja maka wani, wannan shi yafi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne idan ta zo mishi da buƙata sai ya hana ta, amma ita ta ce bata taɓa hana shi ba haƙƙinsa.
Na'am.
Ta ce da sun samu ‘yar matsala kawai sai ya guje wa shimfiɗarta. Don Allah tana so a sanar da su ya zaman auren nasu yake, ta ce auren nasu duka duka wata 4 ne.
Ta wata 4? To buƙata tana nufin ta shimfiɗa?
Ta shimfiɗa.
To a shawara a nan wataƙila ko mijin bai da lafiya ne.
Eh, sai an samu saɓani.
Ok, sai an samu saɓani?
An samu saɓani ɗan kaɗan.
Ok, eh, da an samu saɓani to ɗabi'arsa ne kenan. A yi masa magana ya gyara. Kuma wannan ba daidai ba ne. Wato ni ina mamakin namiji da zai zo yana ladabtar da mace ta hanyar tauye mata hakkinta na shari'a na dole da Allah ya wajabta mata. Za ka iya ladabtar da mace ta hanyar ihsani. Wannan ihsani ba dole ba ne. In ka fita haka ɗan siyo tsire, ɗan madara, ɗan yogurt. Wannan kaga baya cikin tuwon dare, baya cikin na rana. Kawai ɗan kyautatawa ne. In an maka mai kyau kai ma ka yi. In ka ga ba za ka siyo ba, baka saba Allah ba, dan Allah bai zai tambaye ka ba a kiyama me yasa baka je ka siyo matarka tsire a bakin titi ba. To ana iya ladabtar da mace da ƙin yi mata wani abu na luxury na rayuwa na kyautatawa, a'a a ɗauke ta a fita da ita yawon shaƙatawa wata ƙasa, a'a a kai ta umra ne, a'a a kai ta wata ƙasa ne. Wannan duk wani abu na kyautatawa. Sai ya zama tana da wani ɗabi'a, wani hali mara kyau, sai mutum ya ce ba zai yi ba, Allah bai zai kama shi ba. Allah bai zai kama shi ba. Ina fata ana fahimta. Allah bai zai kama shi ba. To amma hakkinta na dole fa na shimfiɗan aure, dole ka bata, wannan dole ne. To mijinki yana kan kuskure, ba daidai ba ne, a maza maza a yi masa magana ya gyara. Ki gaya wa iyaye, a gaya masa ya gyara. In bai gyara ba kuma gaskiya, to sai ki duba ki ga in za ki iya ci gaba da rayuwa da shi a haka, sai ki je ki ci gaba. In ba za ki iya ba kuma ki nemi ya sauƙe miki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai matar aure ce, saboda kwaɗayin duniya ta biye wa tsohon saurayinta ta yi lalata da aurenta ya ba ta wai 30,000.
Kai. A'udhu billah.
Kwatsam daga baya sai ta san tana da ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai da ta haihu yarinyar kamar ta ɗaya wai yarinyar da tsohon saurayin nata. Sai ta masa magana sai ya ce wai ta kula masa da yarinyar.
Kuma tana da aure?
Eh, ya ci gaba da ba ta
Hukuncin ta mazinaciya mana, injiniya. Mazinaciya ce, maha'inciya ce, mayaudariya. Wai yanzu wai daman ana irin wannan a cikin gidajen mutane? Wato wasu tambayoyin wallahi idan aka yi su sai ka ce wai yanzu dama haka mutane haka suke rayuwa. Kina matar aure da mijinki ki je ki bi tsohon saurayinki, kina alaƙa da wani ya je ya kwanta da ke a shimfiɗa har ya miki ciki, kuma ki riƙe wannan cikin kuma da aurenki ki haihu, wani ya yi masa suna, wani ya ci gaba da kulawa, wani miskini bawan Allah shi ya ɗauka da ‘yarsa ce. Kai, Allah raba mu da auren mata waɗanda suke ba su da amana. Ya ishe ka kai ɗan uwana mai saurare, ka kula da auren mace mai kamewa, mace mai amana, mace mai gaskiya, ba mace mai cin amana ba. Ka ji yadda suke yi. Mace ta je ta yi alaƙa da wani mijin da ba nata ba har ta samu ciki, wai yana turo mata, kuma da yake tsagera ne saboda yana da kuɗi, ka ji wai aiko mata kuɗi yake da yawa, kuma ya ce a kula masa da ‘yarsa. Yanzu kam sai dai ki tattara ɗiyar ki je ki bayar, ki ba shi ɗiyarsa. To wai yanzu wannan ni wannan kwamacalar ma ni me zan ce wallahi wannan kwamacala da me ta yi kama. Kenan tana cikin ma gidan mijin ne aka yi wannan abu. Ga ‘ya kuma ana ciyar da ita, ana karɓan kuɗin ciyar da ita da taimakonta a hannun wani. Shi kuma wancan shi ma yana ta hidima bai sani ba, tana cin riba biyu kenan. Ka Allah ya sauwaƙe. To ya dai ba tasa ba ne. Ya dai ba tasa ba ne. An shigo masa da ‘yar banza. In na ce ‘yar banza ba ‘yar ce ‘yar banza ba, ma'ana ta hanyar banza aka sami ‘yar, ba tasa ba ce. Kuma duk abincin da ‘yan nan ta ci a gidan nan, to an cuci mijin, an ciyar da, an sa shi ya ciyar da ɗiyar da ba tasa ba. Don ki shirya amsa tambayan da za ki ranar tashi alƙiyama. Sannan duk ranar da ya bayyana gare shi wannan ɗiyar ba tasa ba ce, to sai dai in wanda yake jarababbe ne ya ci gaba da haƙuri da zama da ke a haka. Amma dai ina shaida miki, ajalin aurenki ya kusa. Ajalin aurenki ya kusa. To me hukuncin aurenta? Akwai aure amma mazinaciya ce. To yaya za ta yi yanzu? Ta bar shi, ta bar shi ya ci gaba da ciyar da ɗiyar da ba tasa ba? Ta bar shi bai sani ba, ‘yan uwa ba su sani ba, ya zo ya faɗi ya mutu a raba gado da dukiyar da ba na ubanta ba? A yi shiru a haka, ta je ta ci gaba da alaƙa da wancan mai kuɗi yana turo mata kuɗi tana gidan aure? Ta yi nadama. To zuwa sati mai zuwa zan yi tunani in tuntuɓi sauran manya-manyan malamanmu in ji. Ni kam ina da fatawar da ya kamata in bayar yanzu, amma ba zan yi gaggawa ba. Eh, ba zan yi gaggawa ba, za mu ɗan jira mu ji ko akwai wata kafa mai ɗan sauƙi-sauƙi, amma ni tawa mai zafi ce wallahi. Allah ya sauwaƙe.
Wannan take cewa neman shawara take, ta auri mijinta yau shekara 6. Ita ce ta biyu, amma dukkansu ba wadda ta taɓa ɓari a ciki, ballantana haihuwa. Amma lokacin da ya zo neman aurenta sai ya ce mata ai matarsa ta farkon kenan, wato tana samun miscarriage, wato tana yin ɓari, irin da ya nuna mata. Sai bayan da ta yi auren ta tabbatar ma ashe kwata-kwata ba haka ba ne. Tana da yaƙinin za a je asibiti a fakaice, duk sanda aka yi maganar asibitin sai ya zama damuwa. Daga baya ma ya ce musu kawai su bari sai ran da Allah ya yi. Kuma yana da hali. Amma kwata-kwata haihuwar ba ta gabansa. Ta rasa yadda za ta yi, kuma ta ce ba wata kyautatawa tsakaninsu, kullum damuwar yau daban ta gobe daban. Don Allah a duba wannan lamarin, malam, ta ce a ba ta shawara.
To, inna lillahi wa inna ilaihi.
Shekara nawa kenan?
Shida.
8 ko?
Ita ce ta biyu, su biyu ne.
To, mijin ne ba shi da lafiya? Idan ke kina da ra'ayin cikin samu haihuwa, kina so ki aure da zaki samu haihuwa, kuma mijinki ba mai haihuwa ba ne, to zaki iya neman ya sauwaƙe miki. Kuma kamar dai ya mata ƙarya a cikin bayanan nasa.
Matar ɗaya tana samun bari tana
Eh, ya mata ƙarya, ya kuma tabbata ba mai gaskiya ba ne ba. To kuma zama da yake mutum mijin da yake bai da lafiya yake da larura ba dole ba ne. In kin ga zaki iya jurewa, bismillah, ki ci gaba da zama da shi har Allah ya bashi lafiya. Idan kuma ba za ki iya jurewa ba, to ki nemi ya sauwaƙe miki. Ga shi dai kin ce yana da hali, amma kina kuma cikin damuwa ta yau ta daban ta gobe daban. To gwanda ku samu matsaya tsakaninku da shi. In ya samu magani ya warke, alhamdulillah, in bai warke ba kuma ki nemi ya sauwaƙe miki. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alheri. Wannan tambayar take cewa wacce zai aura ne yake cewa tana da addini da tarbiyya, amma kuma iyayenta wai talakawa ne. Ya ce ya shiga rayuwarta ne domin ya taimaka mata ya inganta rayuwarta. To amma ɓangaren mahaifiyar mahaifinta ba mutanen kirki ba ne mafi yawansu. To amma mamarsa, mahaifiyarsa kenan, ta ce idan dai tana son ta, idan yana son ta, ba za ta hana shi ya taimake ta ba. Shi ne ke neman shawarar malam.
Ka je ka aure ta da kyakkyawan niyya, kai haƙuri da munin halin ɓangaren iyayen nata uban, ka yi da niyyan jihadi za ka gyara ta, kuma ka shiga da haƙuri. Babu laifi ka aure ta don neman ka gyara ta, wallahu a'lam.
Tambayar ƙarshe yake cewa ko take cewa an ce imani baya hana ɗan adam jin sha'awa, an ce a yi azumi. Ya ce shekarar shi 29 kuma bai da aure, yana iya ƙoƙarinsa wajen kiyaye dokokin Ubangiji, amma wasu lokutan yana kallon fim wai na soyayya, Indian film a Nollywood. Ok, mace ce, sai ta ce kuma tana da saurayi shekararsa 5 tare. Ta ce ko hannunta bai taɓa riƙewa ba saboda ta san hakan haramun ne, kuma shi ma mutumin kirki ne, abin da ya hana su aure rashin aikin yi. Shi ne take neman akwai shawara ko addu'a da malam zai ba su su dinga yi don rage damuwa da kuma daina wannan kallon fina-finan da suke yi idan suna jin sha'awa. Sannan kuma suna neman malam ya taya su da addu'a, Allah ya ba su mafita da za su samu su yi aure da wadata. Kuma Allah ya kare su daga sharrin shaiɗan da afkawa haramun.
Kin yi ƙoƙari kin faɗi gaskiya. Allah ya daɗa taimakonki akan wannan gaskiya taki, amma fa kina kan kuskure. Duk wannan taƙawa da imanin naki, tunda kina kalle-kallen nan, to dai ana cikin fitina kenan. Kuma ‘yar uwata, kar ki manta, ba mamaki wannan kalle-kallen da ke saɓon Allahn da kike yi, sai Allah yake miki jinkiri wajen ya biya miki buƙatar ki na samu ku yi auren, kuma Allah yake jarraba ku da sha'awa. Daman duk mai kallon waɗannan fima-fimai ai dole ya ta sha'awa. Fima-fimai da wani su Nollywood ko Indian film. To ai dole ki tada sha'awarki. Dole ki ta sha'awa. In kina so ki daina wannan abun, ki gani wannan damuwar taki sai ta tafi. Kin yi ƙoƙari, Allah miki albarka da kika ce a irin wannan zamani kina cikin wannan ƙarfafar sha'awa kuma kina kallon wani abu, amma baki taɓa barin saurayinki ko hannunki ya taɓa ba. Kin yi ƙoƙari. Kuma ya kamata a jinjina miki gaskiya, mata kirki ne, kina ƙoƙari. Amma fa kina da rauni tunda kina kallace-kallacen nan. Kuma waɗannan kallace-kallace ba abin da suke sabbaba mutum illa irin rugurguje masa imani, tauye masa imani, rugurguje imani, tauye imani suke. To mutumin da imaninsa yake rugurgujewa ko tauyewa, To ya zai zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a Allah ya karɓa masa addu'arsa? Shi yasa Allah ya zo ya jarabe ku da talauci, auren ya gagara. Shi saurayin ya kasa samu, ke ku daman ba a magana ki ma. Shawara ta, ki haƙura da maƙalewa wani, ki je ki nemi mai sana'a da yake da aikin yi ki aure kawai. Ita ce shawara ta. Ki haƙura da son wannan mutumin tunda bai da hali. Shekara 5? Haba. Shekara 5 ai yayi yawa. Kuma yawan wai mace ta jira namiji shekara 5? Ba ma namiji ya jira mace shekara 5 ba. Kin yi ƙoƙari ko abu nan ne ma Allah zai baki lada. Ki je ki nemi wani malama. Yawwa. Ki je ki nemi wani, Allah ya kawo miki wani, inda wani wanda kuke ɗan zantawa, ki haƙuri ki aure shi kawai, wancan ki ba shi haƙuri. Kar ku zo ku kama zaman sabon Allah. Allah ya rangwanta mana, Allah ya mana afuwa, Allah ya gyara halinmu, Allah ya sa aljanna makomarmu. Wallahu ta'ala a'lam.
To masu sauraro, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma insha Allah Allah ya kai mu sati mai zuwa. Kada ku manta za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku. Akwai group ɗin Malama Hafsat, za ku iya ci gaba da turowa. Sannan masu turowa ta WhatsApp, na san mutane sun turo da tambayoyinsu sun fi ɗaruruwa. To amma saboda shirin ya ɗan dakata, insha Allah yanzu za mu ci gaba da bi. Allah da kuwa za a amsa tambayarsa. Sannan masu turowa ta shafin TikTok Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya, za ku iya ci gaba da turowa, da kuma Injiniya Abdullahi Adamu Musa shafinsa a TikTok kenan. Sannan wanda ba su samu kallon wannan shirin ba kai tsaye, za ku iya kalla kai tsaye a YouTube page ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya. Yana nan duka shirye-shiryen da aka yi su da wanda za a yi ma nan gaba insha Allah. Muna godiya da malam da ya samu dama, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Nasir Muhammad Taraba da Ahmad Ibrahim Muhammad, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Malam zai rufe mana da addu'a.
To Allah ka sa mu cika da imani, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah sa aljanna makomar mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.